Sashe suna karyata su daga cikin annabi, suna karyata sashe annabawa, wani sashe daga annabawa kuma suna karkashe su, kamar yadda suka karyata Sayyidina Musa a cikin abubuwa da yawa, kuma sun karyata Sayyidina Isa, kuma sun kashe wanda suka kashe su a cikin annabawa, kuma Sayyidina Yahya da Sayyidina Zakariya alaihi salam sun karkashe su. To haka ne halin Yahudawa su da Bani Isra'ila. Duk lokacin da Ubangiji ya aiko musu da wani abu, idan wannan abu bai dace da son ra'ayinsu ba da son zuciyarsu ba, to sai sun nuna bujirewarsu. In sun ga in sun karyatar da annabin nan sun huta, shikenan za su wadatu da karyata shi. Amma in sun ga wannan bai yi ba, kuma lalle suna ganin wannan annabin na har yanzu yana nan, za a kawo musu wata aya ko wani abun da zai dame su, to za su kashe shi. Haka ne halayensu. Shine Ubangiji ya ce wa'annan wanda suke kashe annabawan nan kuma da suke karyata su, wa hasibu alla takuna fitnatun fa'amu wa sammu. Sun zaci cewa babu wata fitina ko musiba wanda za ta kasance da dalilin kashe wasu annabawan nan kuma karyata su, domin su suna ɗauka su yaran Allah ne, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu yaran Allah ne kuma masoyansa, don haka duk abin da muka yi Allah ba abin da zai yi mana. Su suna ganin su ne da gaskiya, sun fi ma annabi. Ayin ka duba lokacin da annabi ya Allah ya aiko da Taluta, ya ce qalu anna yakunu lahu al-mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yuta sa'atan min al-mal. Ai mun fi wannan mu mun cancanta da samun annabcin nan ko da samun mulki, shi da bashi da kuɗi kuma gashi bashi da baya, ba dan wani ba, yaya zai samu wannan mulkin nan? To haka shi halayyarsu. Shine Ubangiji ya ce fa'amu wa sammu, sun makanta kuma sun kurunta. Sun makanta domin jin gaskiya, asu domin ganin gaskiya, ba sa ganin gaskiya, kuma sun kurunta jin gaskiya, ba sa ganin duk abun gaskiya, to su ido su a rufe ne, ba sa ganin sa. Ba wai ba sa gani ba ne don sun makance ga baki ɗaya ba, idon a buɗe, amma Allah sai ya sanar, Allah sai ya makanta idon nan ba sa gani, kamar yadda Ubangiji yake faɗa a can, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Hakan nan to ido yana nan amma ba sa ganin gaskiya da shi, abin da ba gaskiya ba shi suka fi so. Sun mata Allahu alaihi, bayan sun makance kuma sun kurunta daga kin gaskiya, sun nemi tuba. Wasu malamai sun ce wannan ana nufin lokacin da suka karyata manzanni ko lokacin da suka bauta wa dan maraki da makamantansu, abubuwa ne da suka faru. Da sun nemi tuba a wurin Ubangiji, Allah ya musu gafara, Allah ya karɓi gafararsu. Sa'an nan bayan Allah ya karɓi gafararsu kuma ya aiko da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, sun ma'amu wa sammu. Sa'an nan sun makanta kuma sun kurunta akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mafi yawa daga cikin su ne hakan ya faru da su. Sun ma'amu wa sammu kasirun minhum wallahu basirun bima ya'malun. Kuma lalle hakika Allah mai gani ne da akan abin da suke aikatawa. Wato babu wani abin da suka aikatawa na bi ne ko na ƙi ne, na bujirewa ne ko na sallamawa ne, na jawuwa ne ga baki ɗaya kun Allah ko kuma na bujirewa, Allah ya sani kuma Allah yana ganin sa. Ya bar su ne kurun don lokacin hisabi yayi kuma yayi musu hisabi. Amma la'anan Allah ya sauka kuma ta tabbata a cikin halayyarsu, ya bayyana. Na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار، وما للظالمين من أنصار.
To mabiya Sayyidina Isa alaihi salam su ma ba bar su baya ba a wajen kafirci, su ma sun yi nasu. Ubangiji yana cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Haqiqa waɗanda suka ce suna cewa Allah shine al-masih ibn Maryam, shine Allah, sun kafirta. Kafirci ya tabbata a kansu duk wanda ya ce al-masih shine Allah. Shine Allah yana cewa a nan wa qala al-masih ya bani Isra'ila a'budu Allah rabbi wa rabbakum. Ma'ana Ubangiji yana ƙaryata su ne, ba Almasihu dan Maryama ba ne ya ce musu su bauta wa Allah ko su ɗauki Almasihu a matsayin shi Ubangiji. Dan a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah? Me raddin Almasih? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula.
Su waye ne azzalimai a nan? Wanda suka zalunci kawunan su ga abin da annabawa sun zo musu da shi, sun ce su bi, su kuma sun bari, sun gina akan son zukatansu, ko kuma saboda wani abin da ba su gane ba, ko kuma su gane manufa ba, me yasa Ubangiji yayi haka, cewa ya halicci Isa daga uwa babu uba. Wannan kuma abin da shi yayi, kuma kafin yayi wa Isa haka yayi wa Sayyidina Adam alaihi salam, ya halicce shi babu uwa babu uba. In wancan bai zama abin mamaki ba, kuma Adam ba a sanya shi bai zama Ubangiji ba, to haka nan Isa shi ma bawan Allah ne, ba za a ɗauke shi wanda abun bautawa ba bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai Ubangiji yana cewa:
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
To hakika Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa: laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Hakika waɗanda suke cewa Allah na uku uku ne sun kafirta. Kalmar laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu, hakan nan. Hakika waɗanda suke cewa Allah na ukun uku sun kafirta. Amma kalmar na ukun uku, misali yanzu mutum ya ce Allah na uku uku, amma baya nufin wato Allah na uku abubuwan da ana bauta musu guda uku ba, wannan babu laifi a kansa. Misali, ba ya kunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum. Idan ka ce Allah shine na biyu biyu, na uku uku, na huɗu huɗu, in dai kana nufin wato idan mutum biyu suna nan Allah shine na ukun su, ko Allah shine na hudun su, ko Allah shine na biyar su, wannan babu laifi a cikin sa. Amma abun hani a nan shine ka ce Allah shine na ukun ukun ababen bautawa, wato iyayen giji kenan. Misali ka ce Almasihu Ubangiji, Maryam uwarsa mahaifiyarsa ita ma abun bautawa ne, sannan Allah kuma shi na ukun su shi ma abun bautawa ne. Kanan wanda ya faɗi haka ya kafirta da nassin Qur'ani. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Babu wani abin bautawa sai Allah makaɗaicin sarki, shine kadai wanda ake bautawa. Almasihu bawa ne, ba masa ba kai, babu ma wani abun da ake bauta mishi ma a bayan ƙasar nan na gaske in ba Allah ba. Duk wani abu da mutane sun riƙe shi abun bautawa ne, to shirka ne, bai kai ya zama Ubangiji ba. Dan haka a nan Ubangiji yana cewa sun da wa min ilahin illa ilahun wahid. Aha.
وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
To idan ba za su hannu daga abin da suke faɗawa da cewa Allah salisu salasan nan ba, ko kuwa Almasihu dan Maryama shi ma Ubangiji ba, idan ba za su hannu da wanda daga wannan ba, wa in lam yantahu amma yaquluna, daga cikin abin da suke faɗa, yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Haƙiƙa zai shafi waɗanda suka kafirta a cikin su azaba mai tsanani, wato azaba mai tsanani yana jiran waɗanda suka kafirta suna wannan maganar ne, su jira azabar Allah.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, shin ba za su tuba wa Allah ba kuma su nemi gafararsa? Daga cikin su hannu da faɗin waɗannan abubuwan nan, su tuba wa Allah kuma su nemi gafara, kasancewar wallahu ghafurur rahim, hakika Allah mai gafara mai jin kai. Anan Ibn Kasir ya faɗi magana mai kyau a nan bayan wannan ayar, ya cewa hawa haza min karamihi ta'ala wa judihi wa lutfihi wa rahmatihi bi khalqihi ma'a hadha adh-dhanb al-azim wa hadha al-iftira'i wal kadhib wal ithmi yad'uhum ila at-tawbati wal maghfirah. Yace wannan yana nuna karincin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, karincinsa da tausayinsa da bayinsa. Bayan wannan babban zunubi mai girma ma Ubangiji yana jiran tubansu, yana ce ku zo ku tuba. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, shin ba za su tuba wa Allah kuma su nemi gafara? Kasancewa Allahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. A nan malamai suke cewa wannan lalle kuwa idan ba shirka ba, kuma shirkan ma idan mutum ya yi, idan ya tuba kafin ya mutu, Allah zai gafarta mishi. Amma abin da ba shirka ba, idan mutum ya aikata kuma ya tuba wa Allah, Allah zai gafarta mishi. Ko ma me, duk abu da har kaba'ir za su shiga cikinsa.
Manzo ne kamar sauran manzanni, mamansa kuma mai yawan ba da gaskiya, siddiqiya ce. Sa'an nan da shi da mamansa duka suna buƙatar abinci, idan ba su ci ba zai zama illa a gare su. Kuma akwai shi a nassin Taureta, a cikin Taureta, a cikin Injil ma akwai shi, a cikin takardar Daniel. Na manta da ayar, amma na karanta kuma zan samu insha Allah zan zo mana da shi. A cikin takardar Daniel, Masihu ne ma yana aika ce a je a kawo masa abinci ya ci. Ya tabbata yana cin abinci. To mai buƙatar ci da sha ba zai kasance Ubangiji ba, kuma ba zai zama abin bautawa ba. Na ummu siddiqatun kana ya kula da ta'am. Unzur kayfa nubayyinu lahum ayat, ka duba yadda muke bayyana musu ayoyi. Wanzur anna yufakun, kuma ka duba yadda suke karkata. A nan yufakun din daga sarafa ne, afaka ko sarafa. Na wanzur anna yufakun, ka duba yadda suke karkata daga gaskiya. Ana ta bayyana musu gaskiya, su kuma suna karkata. Duk lokacin da an zo musu daga nan sai su billo ta nan, haka halin su yake. Amma ba ga baki ɗayansu ba, a cikinsu akwai wanda Allah ya yaba musu, ya yaba musu. Allah zai zo a cikin ayoyin gaba za mu yi magana a wurin.
قل تعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
قل تعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. Kace musu, ko ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuna bautawa wani Allah wanda bai mallaki wani amfanarwa, wata cutarwa ko wani amfani gare ku? Wanda kuke bauta mishi bai mallaki wani amfani gare ku ba, wato bai iya cutar da ku ba kuma bai iya amfanar da ku ba ba tare da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Domin Allah ya ce wa tubri'u lakmaha wal abrasa bi izni, ko ba haka ba? Wa tuhyi al mauta bi izni. Kana warkar da makafi da izini na ne, kana warkar da marasa lafiya kuma da izini na ne. Duk abin da kake aikatawa da izini na ne. To ina amfani a nan ya amfanar da su? To in zai amfanar da su sai da izinin Allah. Shine Allah ya ce ka gaya musu kuna bautawa wanda bai mallaki amfanarwa ko cutarwa ba gare ku. Wallahu huwa samiul alim, alhali kuwa Allah shine mai ji kuma masani, shine wanda ya cancanta a bauta mishi, wanda yana jinka, ya san halin da kake cikin ta, ya san ma duk abin da yake aukuwa kuma a lokacin da yake aukuwa kuma a zamaninsa kuma yaya ya auku. Allah ne masanin wannan. Waye ya cancanta a bauta mishi? Allah shi ya cancanta a bauta mishi. Na sai nan Ubangiji yana cewa qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kaseeran wa dallu an sawa'is sabil. Kace musu ya ku mazuwa littafi ko kuma abota littafi, la taghlu fi dinikum, kada ku zurfafa a cikin addini, kada ku ƙetare ku wuce gona da iri a cikin addini, kada ku yi abin da ba a gaya muku ba. An ce muku wannan manzo ne na Allah, ku bi sa, amma ba a ce muku wannan Ubangiji ko ɗa ne ga Allah ba, ku bauta mishi. Zancen bautawa a nan bai zo, bai taso ba, a gaya muku ba. Shine ya ce la taghlu fi dinikum ghayra haqq, abin da ba gaskiya ba kada ku ƙetare haddi a kansa. Abinda ba gaskiya ba, mene ba gaskiya ba? Duk wani abin da ba a ce su yi ba sun aikata, shine ba gaskiya ba. Ghayra haqq wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl, kada ku bi soye-soyen zukata ko kuma son zukatan waɗansu waɗanda suka ɓata a gabani tun gaba can. Su waye kenan? Hanyar Yahudawa. Yahudawa sun ki su bi manzanninsu, ko ba haka ba? To su ma an ce musu kada su yi koyi da waɗancan wanda suka bi son zuciyarsu, ko kuma kada su bi waɗanda suka bar sun bi son zuciya bayan an Ubangiji ya daga Sayyidina Isa alaihi salam, kuma sun kirkiro wasu abu, ko kuma sun bi malaman su sun bauta musu da sauransu. Kada ku bi waɗannan mutanen, duk suna bin son zuciya ne. Duk an fassara da shi ahwa qaumin qad dallu min qabl wa adallu kaseeran, sa'an nan sun batar da yawa daga cikin mabiyansu. Inda suna ma na'budu illa liyuqarribuna ila Allah zulfa wa adallu kaseeran wa dallu an sawa'is sabil, sa'an nan kuma sun bata daga hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya wanda an ce su bi, sun bata daga gare ta, sun bata sun bi son zukatansu.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك
Shi ma aka la'anci waɗanda suka kafirta. Allah la'ance su. Zalika bima asaw, hakan ya faru kuma domin sun bujire. Sun zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kuma sun kasance masu ta'addanci ne, wato masu wucewa gona da iri ne, abin da ba su ce su aikata, aka ce musu su aikata ba, suna aikata shi. Dan haka Allah ya la'ance su. Kuma daga cikin laifukan Ubangiji ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba sa hana juna aikata munkari. Duk abin da aka ce ba na ƙi ne wanda bai kamata a yi ba, ba sa hana juna, wato sun bar wajibin annahyu anil munkar tsakanin su. Dan sayyidina Abdullahi ibn Abbas a wani hadisi yana cewa ba a fara la'anta ba, hakan bai kasance ga bani Isra'ila ba. Da farko in sun haɗu da ƴan uwansu wanda sun bar hanya, za su ce musu kai ku tuba ba, abin da kuke aikata wannan babu kyau, ku hana shi. Ba su hana su, kada ku yi, kada ku aikata. Yau za su gaya musu haka. Gobe kuma sai in sun haɗu da su za su yi kai, har yanzu kuna aikata, ba ku daina wannan abun nan. Sai a zauna a yi dariya, a yi hira sau ɗaya, sau biyu. Gobe jibi gata kuma a zo a gaisa, sai a zauna ana sha tare, ana ci tare, ana hira. Wato sun manta da al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Yace sai da hakan ya faru Ubangiji ya lalace su. Haka din sayyidina Abdullah ibn Abbas ya zo, yana nan cikin Ahmad da kuma At-Tirmidhi da Ibn Majah yana nan.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Tir da abin da suke aikatawa na kafirci da kuma na bujirewa manzanni da kuma kin barin a yi amru bil ma'ruf da annahi anil munkar.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
To wa'annan wanda ba sa bin magana kuma sun bujire wa annabawan nan, za ka ga mafi yawa a cikinsu, tara kasiran minhum, mafi yawa daga cikinsu, ya tawallawna allazina kafaru, suna jibintan kafirai, wato suna rikan su su ne ababen soyayya, ababen mutunci da mu'amala, suna barin mu'minai. Allah ya ce da bisa ma qaddama lahum anfusuhum, tir da abin da kawunan su suka gabatar musu, an saka Allahu alaihim, Allah ya yi musu fushi, Allah ya fushi a kansu. Na'am. Wa fil azabi hum khalidun, sa'an nan su kuma a cikin azaba madawwama ne, a cikin azaba madawwama ne. Wato me yasa za a azabtar da su? Na farko, sun bujire wa manzanni, sun ki su bi su akan abin da suka zo musu da shi. Sa'annan kuma ba sa yin wajibin annahyu anil munkar, ba sa hana juna aikata abin da aka hana su. Na uku kuma shine mafi yawansu suna jibintan kafirai. A don haka Allah ya ce, don haka Allah ya la'ance su. Tir da abin da suka aikatawa, sai Allah ya ce Allah ya yi musu fushi akan wannan abubuwan da suke, wa fil azabi hum khalidun, sa'an nan su kuma a cikin azaban Allah madawwama ne. Na'am.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
So Ubangiji yana cewa da sun kasance suna imani da Allah ne kuma da manzo, annabawa da annabi, wa ma unzila ilayhi, suna imani da Allah, suna imani da annabi, kuma suna imani da abun da aka saukar masa. Yace mattakhazuhum awliya, da ba su riki kafirai ɗin nan majibinta ba. Wa za su riƙa? Za su riƙa Allah da annabinsa da bayan Allah salihai mu'minai. Amma bayan Allah salihai mu'minai suna nan, sai mutum ya bar su ya ƙyale su, sai ya je ya riƙi kafirai su ne majibinta, to hakika ya bata. Allah ya ce da suna da imani ne da ba su riƙe su majibinta ba. Walakin da kasiran minhum fasiqun, ya ce alhali mafi yawa daga cikin su fasikai ne. Daman fasikanci ya cika zukatansu, don haka bare ba za su iya bambancewa tsakanin salihai wanda suna cikin tafarki, suna cikin hanya madaidaiciya, da kuma fasikai da kafirai waɗanda suke bin son zukatansu. Don fasikancin nan sai Allah ya toshe musu idanuwa, ba sa ganin haka.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا
Kuma wannan ya bayyana tun farkon zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba tarihi, lokacin da manzon Allah ya aiko da wasiƙu zuwa Kisra, me yayi? Kaisar kai. Kaisar me yayi? Ya karanta da ya tambayi Abi Sufyan me yake rubuce rubuce, ya wani mabiyansa ya suke, ya kaza kaza, ya kaza kaza, ya kaza kaza. Sai Kaisar ya ce da ina kusa da shi da na wanke hannayensa ko kuma ƙafafuwansa. Sarki ne na nasara, a zuciyarsa akwai imani kaɗan, ba su da ƙiyayya da yawa wa mu'minai. Da ya aika wa shi na Masar da mai ake sunan kiransa na al-Muqawqis. Al-Muqawqis ma da an aika mishi, shi ma ya karɓa da faɗin zuciya, ce bari zan duba a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Kisra kuma da yake mushriki ne, majusi ne, da an aika mishi me yayi? A nan ya yayyage wasiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya watsar da ita. Kuma Allah a can suratul Hadid da yake cewa, yana cewa waja'alna fi qulubil ladzina tabauhu bi ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabna alaihim illa ibtigha'a ridwanillah. Wato wayannan nasara kenan. Amma duk lokacin da ka samu yahudu, a zuciyarsa akwai abu uku. Na farko hasada, na biyu yayya, na uku kuma ƙeta, mugunta wanda babu irinta. Duk inda ka samu ba Yahudi, abu uku da yana cikin zuciyarsa. Shi ne idan ka saba mishi ra'ayi, babu abin da zai zo kan shi kai wannan tunda da ya saba mu ra'ayi, maganin sa kawai ya bar duniya da baki ɗaya, kawai a rabu da shi, a kashe shi. Shine halayen Yahudawa. A nan shine ya ce za ka sami mafiya tsananin kiyayya ga mu'minai, ya ce Yahudawa da wanda suka yi shirka. Sai ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara. Yace kuma za ka sami mafi kusancin soyayya, kusantar soyayya ga mu'minai waɗanda suka ce mu nasara. Shine a nan ayar da muka faɗa suratul Hadid, wala tajidanna aqrab lallazina taba'u ra'fatan wa rahmatan, ra'fatan wa rahmatan.
وآتى الذين آمنوا منهم أجرهم.
Zaka sami a cikin zukatan waɗanda suka bi sayyidina Isa al-Masih alaihi salam rahama da tausayi a cikin zukatansu. Ko da yaushe zaka samu rahama da tausayi, ba sa saurin wato kai hari ko ba sa saurin ƙin mutum ko ba sa saurin faɗa da mutum. Amma shi ne malamai suna tambaya, shin wannan halayyar nan da Ubangiji ya faɗa a kan nasara, har yanzu wannan halin su ne a kan zukatan nasara na zamani yanzu ko ba haka ba? Mafi yawan malamai sun ce a ba haka. Mafi yawan nasara sun ce ba haka ba, don sun ce a can akwai ƙissisi da rubban wanda sun tabbata, wato malamai da masu bauta sun tabbata a cikin abin da Sayyidina Isa ya zo da shi, ba su yi canji ba. Waɗannan kore shi akwai wannan rahama. Kuma ayan nan an ce ta sauka ne a kan Najashi da mabiyansa. Najashi sarkin Mafi tsananin ƙiyayya gare ku su ne Yahudawa da mushrikai, waɗanda akwai a cikin zukatansu rahama kaɗan da imani kuma suna son ku, su ne waɗanda suka bi Sayyidina Isa nasara. Shi ne kawai abin da mu za mu ɗauka a ciki kuma za mu amfana da shi daga cikin waɗannan ayoyin nan. Na.
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Kasancewarsu mafi kusancin soyayya ga muminai ɗin domin akwai a cikinsu ƙissisai da rubbanawa. Ƙissisi su ne malamai na ƙwarai, malamai manya-manyan malamai kuma masu kaman me za a ce ma kubba, ulama kubba gabaki ɗaya. Waɗannan malamai ne wanda sun san halal da haram da sauransu, da kuma suna bautawa Allah duk su ne ƙissisai ɗin. Ruhban kuma waɗanda sun keɓe ne suna bauta ne, ba su da komai, kamar su a cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An ce domin akwai ƙissisai da ruhban a cikinsu, shi yasa akwai rahama da tausayi a cikin zukatansu, don haka sun kasu musulmai fiye da sauran. Zalika bi annahum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Sa'annan Allah ya faɗa musu wata sifa, wa annahum la yastakbirun, hakika su kuma ba sa girman kai. Duk lokacin da an gaya musu wani abu, za su tsaya su nutsu su saurara. Idan sun ga suna da hujja da za su kibi, sai su ba da hujja. Idan ba su da hujja, amma ba su da irin fushi na girman kai ɗin nan kamar yadda Yahudu suke da shi, su ba su da shi wannan. Yanzu misali, abin da yake faruwa a nan, duk wanda ya ce mutanen Falastinawa suna da gaskiya akan wannan, Yahudu da mataimakansu sai su afka mishi, sai sun kai mishi hari. Yanzu kamar South Africa, matan nan da ta fita ta ce abin da ake yi wa Falastinawa bai dace ba, ba haka ba. Me suka faɗa? Washe gari mutane daga Afirka sun fita sun ce mata su ne dama wanda suke goyon bayan Alƙa'ida da makamantansu. Kawai don sun ce Falastinawa abin da ake musu bai dace ba, ana karkashe su. To haka halin Yahudawa, zukatansu a cike da girman kai. Ba yadda za a saba musu. Idan ka saba musu, to za a aje maka tambari, kai wanda ya kamata ko a kashe ka ne ko a cire kama a faɗin duniyan nan gaba ki ɗaya. Amma sifar nan babu ita a cikin mabiya Sayyidina Isa alaihi salam, kamar yadda Allah ya tsarkake su daga mutane.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
To har yanzu Allah yana ba da dalilai na kasancewarsu su ne mafiya soyayya ga mu'minai din. Yace wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Idan suka ji abin da aka saukar wa manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya ce tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Zaka ga idanunsu sun cika kuma suna kwarara da hawaye, suna zubar da hawaye daga cikin abin da suka gane na daga cikin gaskiya wanda aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce zukatansu ba su daskare ba, ba su bushe ba, har yanzu da akwai ra'afan da Ubangiji ya faɗe ta, tausayin na akwai a zukatansu. Haka ake so mu'mini. Allah ya ce ko da dutse ne ya ji Qur'anin nan, walau anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Da za ka gan shi ya kankan da kai kuma ya tsatsage tsaban tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A nan malamai sun ce duk musulmi ma wanda ba ya ji Qur'ani baya sa shi to sai baya tadabburi a cikin sahawayensa ba sa kwarara, mabiyan Najashin nan sun fi shi daraja a wurin Ubangiji tabaraka.
Magana ne akan zuciya mai tausayi da kuma zuciyar da ba ta da tausayi ne a nan. Ba wai imani, zuciyar da tana da tausayi da wanda ba ta da tausayi. Duk lokacin da zuciya tana da tausayi, idan ta ji Qur'ani hawaye sa su zuba.
يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
To kaga hujja a nan kenan. Idan sun ji hawayensu sun kwarara sun zuba, me za su yi? Farkon abin da za su faɗa suna cewa rabbana amanna, ya Ubangiji mu mun yi imani, mun yi imani da abin da suka saukar wa annabi. Faktubna ma'a shahidin, ka kuma ka sanya mu daga cikin masu ba da shaida, wato al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kenan. Wannan faɗin mabiya na jashi. Don Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi nan da muka faɗa na Nuhu, da za a zo da sayyidina Nuhu, ka isar da sako, ka iya na iya, waye ne sauran al'umman sa za a tambaye su ya isar da sako, za su ce ba mu ga kowa ba, ma ja ana min nazir, ba wani wanda yake gargaɗi ya zo mana. Za a ce sayyidina Nuhu, waye ne shaidar ka? Zai ce annabi Muhammadu, al'umman sa. Sai ne annabi ya ce to taqumuna wa tashhadu, za ku tashi kuma ku ba da shaida. Kuma a can suratul Baqara yana cewa
وتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول ويكون الرسول.
a'a, wa takunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu shahidan 'alaykum, za ku kasance masu ba da shaida ne. To waɗannan mabiya sayyidina Isa alaihi salam kuma jama'an Najashi, me za su yi? Za su yi addu'a idan sun ji Qur'ani, ta qulu rabbana amanna, ya Ubangiji mun yi imani, faktubna ma'a shahidin, ka sanya mu a cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kai Allah ya maka baiwa, ya sanya ka zama daga al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me aka nema a wurinka? Ana neman kawai kai godiya. Godiyar da zaka yi, kai raka'a, kai sujudu, kai godiya wa Allah, kuma kai salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kaɗan ɗinta ma kana tsammanin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan ɗin abin da kake tsammanin ceto, bare Allah ya sa kai ne ma za ka zama shaida mai ba da shaida idan ka yi aiki na ƙwarai, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya zo da shi. Allah ka sa mu daga cikin al'umma annabi wanda sun bisa kuma suna son sa kuma suna yawan salati da shi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Faktubna ma'a shahidin, ka rubuta mu a cikin masu ba da shaida.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
To a nan malamai sun ce kaman jawabun ne li su'ali. Me yasa kuka yi imani? Misali, kaman jawab ne, wannan ayar ta zo a matsayin jawab ne, ba da ansa ne ko tambaya. Me yasa kun yi imani? Watakila ko daga mutanensu ko kuma zuciyarsu, irin shaidan yake wasa da zuciyar mutum. Me yasa ka yi imani? To raddin su wa malana Allah nu'mina billah. Me ne ya kasance a gare mu da ba za mu yi imani wa Allah ba? Wa ma ja'ana min al-haq, da kuma abin da ya zo mana daga cikin gaskiya. Na gaskiya Qur'ani gashi akwai bayani, ya zo da labarin Musa, ya zo da labarin Isa, ya zo da labarin Isma'il da Yaqub da Ayyub da Yunus da Hud da Salih da Lut da Ibrahim.
نعم.
Ya zo mana da gaskiyar nan, me zai hana mu yi imani? Dama shi muke jira, muna jiran gaskiya kuma gaskiyar ta bayyana. Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haq. Sa'annan kuma wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'a al-qawmi as-salihin. Muna kwaɗayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya mu a cikin mutane salihai, bayinsa salihai. Ga gaskiya ta zo, gashi muna kwaɗayin a sa mu cikin al'umma annabi, a haɗa mu da salihai, a tara mu da su tare da su ranar kiyama. Ai muna da dalilai da yawa da za su sa ma mu yi imani. Gashi kana da Alƙur'ani, kana da annabi, kana komai kana da shi. Sai abin ka hana ka imani sai dai shaitan ya fi ƙarfin ka, ko kuma Allah ne bai rubuta maka wannan dace. Na.
فأصابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Kaji Ubangiji tabaraka wa ta'ala da tausayi da rahama da kuma kyauta irin tasa, ya ce fa asabahum Allahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Yace sai Allah ya saka musu da abin da suka faɗa na cewa me yasa ba za mu imani ba, me yasa ga gaskiya zo mana, me yasa ba za mu bi annabi ba, me yasa Allah sa asabahum bima qalu. Allah ya musu sakamako da abin da suka faɗa. Sakamakon me? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Aljanna ne wanda ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin ta. Ba wai kawai ruwa ne yana tafiya a ƙarƙashin gidaje ba ba. A'a, ruwa ne wanda Suna ganin sa suna jin daɗi. Misali yanzu ka je wani island, wata jazira mai ake ce mishi, ka zauna a bakin teku kana ganin, kaga abu ne na sha'awa wanda rai za ta kwanta, zai cire tunani da yawa. Yace amma waɗannan ƙoramu ne daban-daban, ba wai kawai na ruwa kaɗai ba. Fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Waɗannan ƙoramun nan gabaki ɗaya kogi ne na ruwa a ƙarƙashin gidaje, za ka sa ƙafa a ciki ma, kana bakin ƙofa ma za ka iya kai wasa da shi. Na ruwa ne wanda baya canza, ɗanɗanonsa baya canzuwa kuma ƙanshinsa baya canzuwa. Kuma madara mai daɗi, kuma giya wanda akwai buguwa a cikin irin tashar lahira, amma wanda na duniya ya sha Allah ya haramta mishi wancan sai in ya tuba. Sa'an nan kuma kogi ne na zuma, zuma ma ba irin na wannan ba wanda zaka ce an haɗa shi da wani abu ko haka ba. Aina waɗannan duk suna nan. Wannan shine irin sakamakon da Allah ya yi musu da abin da suka faɗa na cewa mun ba da gaskiya, mun yi imani sai na Muhammad alaihi salam, mun yi imani da abin da Isa ya zo da shi, shi annabin Allah ne ba Ubangiji ba, mun yi imani da Musa, mun yi imani da Ibrahim da sauransu. Allah ya musa asabahum Allah ma qalu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, su madawwama ne a cikin, ba wai za su shiga na kwana ɗaya ko biyu ba. Me yasa Ubangiji mafi yana ce jannatin zai ce khalidina fiha? Domin hankalin mutum a nan a duniya, duk wani daɗin da ka shiga cikin shi, duk wata walwala da ni'ima da Allah ya yi maka a duniya, idan ma ni'iman bata tafi ta barka ba, kai za ka tafi ka barka, za ta kare. Wannan alkawari ne na Allah, kullu man alaiha fan, da mutanen da ni'imar da kowai da mala'ikun da aljanin da duwatsun da komi zai gushe. Amma na lahira mutum ma ba zai kare ba, ni'iman ma kuma ba za ta kare ba, gabaki ɗinsu za su dawoma a cikin daɗi. Allah ya ba mu ita. Khalidina fiha wa zalika jazaa'ul muhsinin. Allah ya ce wannan shine sakamakon wanda suka kyautata, suka kyautata aqida, suka kyautata imani, suka kyautata ayyuka, suka kyautata mu'amala da mutane, suka kyautata komai a cikin rayuwa. Wannan shine sakamakon su. Ba wai kawai mabiya annajashi kawai ba, in kai ma kai irin su, wannan yana jira.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
To su kafirai ma kuma ba a manta da su ba, su ma akwai irin nasu. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, kuma sun karyatar da ayoyin mu, sun karyatar da manzannin mu, sun karyatar, ulaika ashabul jahim, waɗannan ma abota wuta ne. Aljahim mummunan wajen zama ne a cikin wuta, wato wanda ne ita ma daga cikin jahannama. Wanda ita ce wanda Allah ya tanada waɗanda suka kafirta kuma sun karyatar da ayoyi kuma ba su yi imani ba, sun mutu a cikin wannan kafircin na sakamakon su azaban Allah ne, wutar aljahim ne. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
A nan kuma Ubangiji yana magana ne da mu'minai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani ko kuka ba da gaskiya, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allah lakum, kada ku haramta daɗaɗan ababuwan da Allah ya halalta muku. Waɗannan ayoyin nan sun sauka ne akan wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Sayyidina Usman ibn Maz'un ne da sauransu, sun sauka akan su. Sun zo wa matayen manzon Allah kafin a saukar da hijabi, sun zo wa matan manzon Allah sun tambaye su halayyar manzon Allah a cikin gida, ya manzon Allah ya kasance ne, ya yanayin ibadarsa ne da sauransu. Da an ba su labari sai sun fita waje. Wani hadisi yana cewa sun ce to tunda dai haka ne, tunda dai matan nan su ne fitina, bari mu yi alkawari ga baki ɗaya kowa ya zo ya yanke gabansa. Hasha, kowa ya yanke gabansa. Abu mata da tunda dai wannan ne, wannan gaban nan jikin mutum ɗin nan ita ce take kai mutum a wani, bari mu yanka ta mu rabu da duniya gabaki ɗaya. Wasu kuma sun ce ai bara mu sake yin aure ba, mun rabu da abu mai suna aure. Wasu kuma sun ce ai mu bara mu ci abinci ba, za mu yi ta azumi, za mu yi ta azumi kaza. To da sun faɗi haka sai labarin ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zo sai ya kira su, ya ce ku ne mutanen da kun faɗi kaza kaza kaza, kun faɗi abubuwan nan da na ji. Sun ce eh, mu ne muka faɗa. Ya ce musu to ni kan ba ni ne manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Ya ce eh, kai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na fi ku sanin Allah ne, ka fi ku sanin Allah. Ya ce ni ina cin abinci, Sa'annan kada ku wuce gona da iri, wato kada ku ƙetare, kada ku wuce haddi, kada ku zurfafa a cikin abubuwa. Wato a nan malamai sun ce, me matsayin wanda yanzu suna cewa suna zuhudu ga baki ɗaya, sun bar duniya ga baki ɗaya, ba sa santa, ba sa cin abinci, za su ce ma sun dogara kawai ga cin abinci mai rai, wanda mai rai ba sa ci, za su ci wannan, za su yi zuhudu don su ba ruwansu, ba za su yi aure ba. Me matsayinsu a cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Wasu malamai sun ce an sa kurum guda ɗaya ne. Idan an kira zuhudu, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaba da kowa a cikin zuhudu. Idan an kira imani, to yana gaba da kowa a cikin imani. Idan an kira sanin Allah, yana gaba da kowa a sanin Allah. To wani abu ne da zaka aikata har zaka zama zahidi kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba? An ce su ma za su shiga cikin aya. Wato mutum ba a ce mutum kada ya yi zuhudu ba, amma ya yi mu'amala da duniyan nan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da ka'ida ta mu'amala da ita. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abadan, wa'mal li ukhraka ka'annaka, kamar yadda kuma Abdullah Ibn Umar ya ce, ka'abiri sabili, ka ɗauki kanka a cikin duniya kamar wanda ya zo ƙetare hanya ne, ka zo wucewa ne. Annabi kuma ya ce ka yi aiki wa duniyanka kamar za ka dawoma a cikinta. Wato duk wani abu halal da Allah ya halalta maka, ka nema, ka ci, ka ciyar, ka yi amfani da shi, ka yi sadaka, ka taimaka wasu bayan Allah, ba hana maka. Amma kada ya zama shi ne burinka, ya zama shi ne tunaninka ya tsaya a nan. Wa'amal li ukhraka ka annaka tamutu gadan. Sa'annan kuma ka yi aiki wa lahirarka kamar gobe za ka barta. Idan an ce maka yanzu misali, idan an ce maka kana da damar awa 24 ka yi aiki, Allah zai gafarta maka, ya za ka yi? Ina gama akwai wanda bare koma gida ba ma, zai zauna masallaci ne. Kuma dukanmu haka za mu. To manzon Allah ya ce ka ɗauki haka tamkar kamar an baka damar rana ɗaya ne wa lahira. Kenan a nan kana da ma'auni, ba za ka faɗa cikin haram ba, za ka nemi duniya, za ka tsaya daidai kan iyakan walatarsa nasibaka min duniya. Kuma wa ahsin kama ahsana Allah ilayka, kyautata yadda Allah ya kyautata maka. Haka ne, wannan shine zuhudu. Idan mutum ya bar wannan ya aikata wani abu, to mutane suna cewa lalle zai ya shiga cikin ta'addanci da Ubangiji yana ce a nan wala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci, kada ku wuce. Me yasa waɗanda suka bi Almasihu sun ce shi Ubangiji ne? Wuce gona da iri ne, wuce tunani ne, shi ne yasa su haka. To kai ma yanzu idan ka faɗa ka kace baran ci wannan ba, na haramta abu kaza wa kaina na, ba bambanci tsakaninka da su. Shi ne ana Ubangiji ya ce wala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci, wuce gona da iri na. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, hakika Allah baya son wanda suna wuce gona da iri, wanda suna yin ta'addanci wa kawunan su ko kuma suna yin ta'addanci wa al'umma. Idan abu Allah ya ce halalun, to kada ka haramta, domin Allah ya hana. A can suratul Nahl yake cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halal wa hadha haram litaftaru ala Allah al-kadhib. Kada ka zama waɗanda kana ƙirƙirar ƙarya wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kaza haramun ne, kaza halalun ne. A kada ka faɗa. Al-haram huwa ma harramahu Allah wal halal huwa ma ahallahu Allah wa rasuluhu. Haramun kuma shine abin da Allah da manzansa sun ce haram, ya zo a sunna ko a hadisi ta bayyana, hadisi ya bayyana. Halalun kuma haka. Amma in kai da kanka ne kace ni ba na son abu kaza, wannan kuskure ne. Na wa kulu mimma razaqakum Allah halalan tayyiba. Sannan Ubangiji ya ce ku ci daga ɗaɗaɗan abubuwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya azurta ku da su. Duk wani abu halal ku ci daga cikinsa, kada ka haramta wa kanka komi. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai don ya kwantar wa wasu daga cikin matansa Shi. Wattaqullah, sa'annan ku ji tsoron Allah kan mu'amala da kawunan ku, kada ku ba su wahala, kada ku dora musu abin da Allah bai daura musu ba, kada ku yi sakaci ga baki ɗaya kuma ku yi wasa da abin da aka umarce ku da shi. Wattaqullah allazi antum bihi mu'minun, ku ji tsoron Allah wanda Allah ku kasance kuna ba da gaskiya da shi, kuna imani da shi. Idan har kana imani da Allah, to abin da Allah ya ce ka yi za ka yi, abin da Allah ya ce ka bari kuma za ka bari. Wannan shine kira da aka yi wa mu'minai mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
To ayan nan Ubangiji yana magana ne akan rantsuwa. Wato zaka iya haɗa ta da aya na baya. Misali, mutum idan ya ce wallahi na haramta wa kaina abu kaza, shi ma hukuncin zai shiga cikin wannan aya. Ko wallahi baran kusanci misali iyali na nan gaba ba, kaga rantsuwa ne yayi, za ta shiga cikin wannan. To duk rantsuwar da mutum yayi, amma a nan sai Allah ya bayyana tsakanin rantsuwoyin ma ya suke. Yace la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, Allah ba zai riƙe ku ba da sasa a cikin rantsuwoyin ku. Ya sassa a cikin rantsuwa, wato rantsuwa ga wallahi kaza, wallahi, irin rantsuwa da yawa da yanzu aka saba da ita, ana amfani da ita, wato wallahi kaza ne, ai wallahi, afi wallahi. Wani zaka gaishe shi ma salamu alaikum, ya ce afi wallahi, alhamdulillah wallahi, ko ba haka ba? Akwai irin wannan ana yi da yawa. Baka ba wanda ya sa shi rantsuwa ba zai ce ma wallahi, ko kuma ai ya ne mutumina, ya kana nan, zai ce wallahi ina nan. Kaga to wannan irin wannan rantsuwan nan ita ce ya sassan rantsuwa. Allah baya ko baya mu'amala da ita. Wannan babu wani hukunci a kanta, babu komai wanda babu laifi. Amma fa ba a so mutum ya kasance mai yawan rantsuwa. Akwai nassi ne, amma shi dai ba hadisi ba ne, yana cewa kullu halufin kazub, duk mai yawan rantsuwa makaryaci ne. Ba a son mutum ya yawaita rantsuwa akan abin da ya kai ya kawo, wato kada rantsuwa ta zama abin wasa. Duk ana so duk lokacin da mutum ya ce wallahi, ka sani abu ne mai daraja. Wanda ya faɗa ma ya san abu ne mai daraja, wanda ya ji shi ma ya san abu ne mai daraja. Shine amma ya sassan rantsuwa Allah ba zai kama ku da ita ba. La yu'akhidhukum Allahu bil laghwi walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Amma zai riƙe ku da abin da kuka kudure na rantsuwoyi a cikin zukata.
بما عقدتم الأيمان.
Misali ka bima aqadtum al-ayman, wanda kuka kudure na cikin rantsuwoyi na kace wallahi zan aikata kaza misali. Amma irin wannan rantsuwan nan idan ka yi ta ka cika ta, amma fa idan ka yi ta a cikin abu wanda ba shi da kyau, barin shi ya fi alkhairi, to wanda ka je ka ciyar ko ka yi azumi ko ka ba da sutura, ka yi kafaran ka kuma ka zauna. Misali ka rantse, wannan ɗan uwanka ne, ka ce na rantse da zatin Allah, wannan ni nan gaba ba ruwana da shi, bare ni mu'amala da shi. Kaga rantsuwan tana nan, amma idan ka yi tunanin yafiya, ladan yafiya da kuma ladan zama mai kyau da sauransu, sai ka tuba wa Allah, ka je ka yi kafara, ko ka ciyar, ko ka ba da tufafi ma mutum 10, ko kuma ka ƙetare rai, ko kuma ka yi azumi kwana 3, zai zo a gaba a aya. To ana son rantsuwa mutum kada a yi wasa da rantsuwa. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce Muhammad Sulaiman. Aha.
فكفارته إطعام 10 مساكين.
To irin wannan rantsuwa da kai ka kudure a zuciyarka don ba za ka aikata abu kaza ba, ko ka yi ta a cikin akan ƙarya, za mu zo akan al-yamin al-ghamus ma.
Abinci ne, shi ne a nan Ubangiji ya yi bayani suka ba ma tut'imuna ahlikum, daga cikin abin da kuke ciyar, daga matsakaicin abin da kuke ciyarwa iyalanku. Misali, mafi yawan abincin da ake ci a nan meye ne? Garau garau ko tuwon da miya. Shi ko shi ne wasu malamai, duk da bayanin malamai jiya sun yi, an yi saɓani da yawa a cikin wannan ba. Wasu malamai sun ce za ka ba da biredi da nama, wasu kuma sun ce za ka ba da biredi da, misali mu ce mota yanzu, za ka ba da biredi da mota ka je gun mai shayi ka saya, ko kuma za ka ba da biredi da kuma ruwa. Wasu sun ce haka ya wadatar. Amma abun Allah, wasu kuma sun ce abun da ake nufi ma tut'imuna ahlikum din, wato abun da ya sawwaka a gare ka kai wanda zaka ciyar na abin da yake sawwaka. Amma mafi gaskiya kuma ra'ayi mafi rinjaye da kuma yawan malamai Hausa su kai kansa, shi ne za ka ciyar da matsakaicin abin da kake ake ba mu yawan mutane suke ci. Shi ne mu ce ko garau garau shinkafa da miya ne ko tuwo da miya ne, za ka ba da shi sau biyu. Kamar sai da Allah ya ce bai wadatar ba, dole za ka bayar da gada da asha, za ka bayar da abincin rana da dare wa mutum 10, ka ba su su ci su koshi da safe da yamma, ka fara ta sauka a kanka. Kuma za ka fara da abinci ne, ba yadda za a yi kana da abincin da za ka bayar ka ce zan yi azumi, domin ciyar da abinci ya fi lada. Sai ka rasa abincin, sa'an nan za ka ba da tufafi. Tufafi kuma an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga, wato riga guda ɗaya wanda za ta suturce mutum daga sama zuwa ƙasa. Riga misali a maza ba ka ɗauki jallabiya ka ba mutum ko kaftaniya riga da wando. Idan babu abincin, ba za ka samu abincin ba, sai ka ba da riguna mutum 10, nan ka fara rantsuwan nan ta sauka a kanka. Sai dai